Ce da ku muje Ɗan Musa.
Wato my lady, I promise to Nigeria, my country. Ranar 25 ga wannan wata da muke ciki na February, shahararren kamfanin Ɗan Musa Investment za su buɗe shagonsu da ke kan titin IBB kusa da masallacin Idi.
Garban ƙauye? Me kake a nan wajen?
Na zo nan gurin ne domin Ɗan Musa Investment zai buɗe sabon kantinsa da ke kan titin IBB kusa da masallacin Idi.
Ai da ka shiga ciki ka ga yadda tsarin wurin yake.
Kin kawo mun foil mai mugun kwari. Ban taɓa shiga inside ciki ba, in ga menene a ciki domin ma in san wanne irin receipt zan rinka rubuta mutane. Ku ne za ku buɗe shago a jikin masallacin Idi?
Kwarai kuwa, gashi ka shigo ba?
Kan titin IBB?
Kwarai kuwa.
Kusa da ƙofar Wambai.
Hanyar da za ta kai ka ƙofar Wambai dai.
Dan Musa Investment.
A bakin titi.
Ka san muna da takardu da suke zuwa mana ofishi.
Ofishin wa?
Ofishinmu na Rabano. Kamfanin ku na Ɗan Musa Investment ya fi kowane kamfani sauƙi a ƙasar nan da ma jihar nan.
Wannan haka yake.
Don haka mun riga mun san tabbas ranar da za ku buɗe wannan katafaren shago. Ran 25 ga wata.
Ranar Alhamis ba?
Ranar Alhamis. Jama'a za su yi taron dandazo domin lallai shi abu mai sauƙi shi jama'a suke so domin sauƙaƙa raɗaɗi.
Gaskiya ne.
To mu kuma 'yan Rabano a lokacin kasuwar mu take buɗewa. Shine na zo ka sa min hannu a nan.
Ta me to kasuwar wai?
Wato wannan kamfani na Ɗan Musa Investment da za a buɗe shi ranar 25 ga watan Fabrairu. Ranar Alhamis kenan ko?
Ranar Alhamis.
Hukumar ƙasa da ƙasa ta Rabano da karɓar koke-koken jama'a da 'yanci da komai da komai.
A kan Rabanan.
Mun sahale a buɗe wannan kamfani domin sauƙaƙa jama'a, amma sai an biya mu Rabano.
Baka gaya musu akwai gara ɓasa ba.
Ka san me kani gurin nan?
A'a.
Ai na ji labarin gara ɓasa ne.
To ko sai ka fita da su. Kaga ranar ba ta yi bayi.
Kawai dai ka ce dai jama'a dai kawai Allah ya kawo amarya buki zo Ɗan Musa Investment ba. Wallahi tallahi ina gaya miki kin samu wannan.
To da ₦1,000.
Eh.
Bari in ma ta kat. Wallahi da ₦1,000 za mu ba wa mace kaya har da canji.
Jaka Atamfa za ta yi min kyau?
A'a, kai free call.
Share na yi. Amarya da kawar amarya. Wannan katafaren shago na Ɗan Musa Investment wanda ke kan titin IBB jikin masallacin Idi. Ba yau ne aka buɗe shi ba sai ranar 25 ga wannan wata da muke ciki na February. Don haka ranar za su fara sai da kaya.
Gaskiya ban ji daɗin rashin buɗe wannan shagon yau.
Baiwar Allah. Kwana nawa ne?
Amma iya nan ne kawai shagon nasu?
Ina, ai ta rago ne nan. Nan upstairs. Nan gurin na samansa ya fi na nan kaya. Na saman na samansa ya fi na nan gurin kaya. Haka tafiya take.
Gaskiya ne, Ɗan Musa Investment suna da kaya masu inganci.
Shaharar Ɗan Musa Investment bata tsaya iya nan ba. Wanda ni kaina ku yi wa Alitina alƙawarin za ta ga gallelan angonta ranar 26 ga wata bayan an gama garaɓasa an buɗe wannan shahararren shago, za ta gani da atamfa mai ƙwari.
Musa Investment, lambar waya 07068680238. A ranar 25 ga wannan watan da muke ciki za a buɗe gagarumin wannan katafaren kanti, kuma akwai garaɓasa mai sauƙi kamar yadda kuka sani. Sai kun zo.